Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin arewa maso yamma ba da jimawa ba. Wasu da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne sun hallaka jami'an soji huɗu a jihar Yobe. Majalisar Wakilai a Najeriya ta yi sammacin gwamnan jihar Benue da gwamnan jihar Zamfara kan matsalar tsaro da ake fuskanta a jihohin. Yayin da al'umma birnin tarayya Abuja suka buƙaci da a kawo ƙarshen yajin aikin da aka tafi tsawon lokaci. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Asabar 5 ga watan Zulƙida shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 3 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana ƙudurin gwamnatinsa na ɗaukar matakin gaggawa wajen dawo da aminci a dazukan da 'yan ta'adda suka mamaye a arewa maso yamma da sauran sassan ƙasar. Ya ce gwamnatinsa za ta ƙara ƙaimi sosai a ɓangaren fasaha da kayan leƙen asiri domin murƙushe ɓarayin daji, 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane. Shugaban ƙasan ya bayyana haka ne a daren Juma'a yayin wata liyafar dare da aka shirya masa a gidan gwamnatin jihar Katsina, inda ya gana da dattawan jihar da shugabannin masu ruwa da tsaki a ɓangaren tsaro. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce za su yi amfani da dabaru na fasahar zamani domin ƙwato dazuka daga hannun ɓata gari, musamman masu garkuwa da mutane da ɓarayin daji, bayan haɗin gwiwa da jihohi da ƙananan hukumomi domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Ya ce tsaro ba batun yaƙi ta wato da jiha ba batun yaƙi ne da jiha ita kaɗai za ta yi ba, idan wato sai har sai gwamnatin tarayya ta saka hannu. Shugaban ƙasar ya kuma bayyana cewar an fara ganin tasirin manufofin tattalin arziki da ya aiwatar, musamman wajen farfaɗo da darajar naira da bunƙasa kasuwanci. Haka kuma ya bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta duba yiwuwar faɗaɗa filin jirgin saman Katsina domin samar da ayyukan yi da inganta sufuri. A nasa jawabin, gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Raɗɗa ya ce duk kafa wato sun kafa rundunar tsaro ta musamman da ke tattara bayanan sirri domin taimakawa hukumomin tsaro. Ya ƙara da cewa an shirya faɗaɗa filin jirgin saman jihar da za a kashe naira miliyan 54,000, wanda zai samar da aikin yi da mutane fiye da 2,700. Tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya yaba wa jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya kuma gode wa shugaban ƙasar bisa naɗin ministoci biyu daga jihar Katsina da kuma dama da ya baiwa 'yan asalin jihar da na jihar Kaduna a hukumomin tarayya. Liyafar dai ta samu halartar gwamnoni daga jihohin Kaduna, Jigawa, Borno, Benue, Yobe, Sokoto da Kwara tare da sauran manyan jami'an gwamnati da na jam'iyyar APC.
Al'ummar mazauna birnin tarayya Abuja sun buƙaci da a kawo ƙarshen yajin aikin da malaman firamare suka tafi a birnin. Malaman firamaren sun tsunduma yajin aikin ne tun a watan Disamba na shekarar 2024 da ta gabata, sannan suka sake tafiya a watan Fabrairu, haka kuma suka sake tafiya wani sabon yajin aikin tun a watan Maris. A ranar Alhamis ɗin makon da muke ban kwana da shi ne dai malamai da sauran ma'aikata a Abuja suka yi zanga-zanga saboda rashin aiwatar da mafi ƙarancin albashi na naira 70,000. Masu zanga-zangar sun toshe hanyar shiga ofishin ministan Abuja Nyesom Wike, inda suke wato suka buƙaci da a aiwatar da sabon tsarin mafi ƙarancin albashi na naira 70,000. Idan za a iya tunawa, a yayin da ministan yake kare kasafinsa a gaban majalisa, ya ce sun ware wasu kuɗaɗe domin warware matsaloli da basukan da ake bi a wato wanda ma'aikatan ke bi a birnin tarayya Abuja. Yayin da yake bayani a dangane da ranar ma'aikata ta duniya, ministan ya ce sun ware sama da naira miliyan dubu wato sama da naira miliyan 4,000 domin warware matsalolin basuka, wanda ya baiwa wato shugabannin ƙananan hukumomi umarni domin biyan ma'aikata. Jami'an soji huɗu ake zargi sun mutu yayin da aka kai wa rundunar jami'an haɗin wato rundunar haɗin gwiwa hari a Buni Yadi da ke ƙaramar hukumar Gujba a jihar Yobe, wanda ya yi sanadiyyar rasa rayuwar jami'an soji huɗu da kuma lalata kayayyakin aiki. Wannan na zuwa ne ƙasa da awanni 24 da ƙungiyar gwamnonin Arewa maso gabashin Najeriya suka gudanar da taro a babban birnin jihar Yobe Damaturu domin ganin yadda za a kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi yankin a kwanan nan. Wani bayanai sun bayyana cewar mayaƙan sun kai harin ne a daren wayewar yau Asabar da misalin ƙarfe 2 na dare. Yayin da suka kai harin sun buɗe wa jami'an wuta, inda suka samu nasarar hallaka huɗu daga ciki tare da lalata kayayyaki har ma da wurin da suke zaune. Buni Yadi, wajen da aka kai hari, na da tazarar kilomita 65 daga Damaturu, babban birnin jihar, wanda wato kuma shine gari na gwamnan jihar Mai Mala Buni. Zuwa yanzu babu wani bayanai da suka fito daga jami'an tsaro a jihar ko kuma ɓangaren gwamnati dangane da kai harin. A yayin taron da aka yi na ƙungiyar gwamnonin Arewa maso gabashin Najeriya, sun fitar da wasu tsare-tsare waɗanda suke ganin idan aka bi za a kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi yankin. Daga cikin tsare-tsaren da suka fitar akwai buƙatar samar da aikin yi a tsakanin matasa, ba su ilimi da kuma zuba hannun jari a yankin na Arewa maso gabashin Najeriya. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Na da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A jihohin arewacin Najeriya akwai dubban mutane da ke fama da larurar gani, wanda hakan ya zama cikas ga rayuwarsu. Sakamakon haka, gidauniyar NNPC Foundation ta ga dacewar gudanar da aikin idanu da bayar da magunguna kyauta a shiyoyi uku na arewacin Najeriya. Za a kaddamar da fara aikin a ranar 2 ga watan Mayun shekarar da muke ciki a cibiyoyi uku na shiyoyi uku na arewa. A arewa ta tsakiya za a kaddamar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Minna a jihar Neja. A arewa maso yamma za a kaddamar a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Gambo Sawaba a Zaria ta jihar Kaduna. A shiyar arewa maso gabas za a kaddamar a cibiyar aikin idanu da ke asibitin ƙwararru na Yola jihar Adamawa. Ku sani za a tantance kwanaki 3 kafin yi muku aikin. Sannan a gabatar da aikin kamar haka. A shiyar arewa ta tsakiya za a gabatar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Minna a jihar Neja, sai asibitin koyarwa na jami'ar tarayya da aka fi sani da Dalhata Araf a Lafiya ta jihar Nasarawa, sannan manyan asibitocin Lafiyagi da Patigi a jihar Kwara, sai babban asibitin Kwalli da ke Abuja tarayyar Najeriya daga 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai cibiyar lafiya ta tarayya da ke Bidda da babban asibitin Umar Sanda da ke Bidda a jihar Neja.
Neja, sai asibitocin Shaka Tafi na Ilesha Baruba da Okuta a jihar Kwara daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. A shiyar arewa maso yamma za a gabatar da aikin a babban asibitin Gambo Sawaba na Zaria a jihar Kaduna, sai babban asibitin Dutse na jihar Jigawa, sannan babban asibitin Kware a jihar Sokoto daga ranar 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai babban asibitin Dutse da ke Tudun Wadar Kaduna a jihar Kaduna, sannan asibitin Gwamna a Wan da ke Kakuri a Kaduna ta Kudu a jihar Kaduna, sai asibitin ƙwararru na Sokoto a jihar Sokoto daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. A shiyar arewa maso gabas za a gabatar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke asibitin ƙwararru na Yola jihar Adamawa, sai asibitin koyarwa na jami'ar tarayya da ke Azare da babban asibitin Alƙwara da ke Azare duka a jihar Bauchi, sai asibitin ƙwararru na Damaturu a jihar Yobe, sannan asibitin koyarwa na tarayya a jihar Gombe daga 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai asibitin ƙwararru na Potiskum da Gashuwa a jihar Yobe daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. Hanzarta domin ku ci gajiyar shirin.
So come on, come on, let's go. Energy for today, energy for tomorrow.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV da agogonmu ke nuni da ƙarfe 8:47 na dare. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya ta yi sammacin gwamnonin jihohin Benue da Zamfara sakamakon ƙaruwar matsalar tsaro da ta ƙaru a jihohinsu. Majalisar, wato kwamitin majalisar, ya yi sammacin gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare sakamakon ƙaruwar hare-hare da ake samu a jihohin. Majalisar ta buƙaci da gwamnonin guda biyu da su bayyana a gabanta a ranar Alhamis 8 ga watan Mayu. Wannan dai na da nasaba da matsalolin tsaro da suka ƙaru a yankin. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da shugaban sashen hulɗa da jama'a na majalisar ya fitar a jiya Juma'a. A cewar sanarwar da aka yi fitar dangane da sammacin da aka yi wa gwamnonin, an yi sammacin nasu ne bayan ƙorafe-ƙorafen rubutu da aka gabatarwa majalisar dangane da matsalolin tsaro da suka ƙaru a jihohin a 'yan kwanakin nan. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun shugaban kwamitin Mike Etaba sun aikewa da gwamnonin domin ganin an cika ƙa'ida tare da tabbatar da cewar sun zo domin yin bayani dangane da matsalolin da ake ci gaba da fuskanta na hare-hare a jihohin biyu. A nan kuma tsohon shugaban, wato tsohon hadimin shugaban Najeriya Dr. Hakim Baba Ahmad ya ce halin da tattalin arziki ke ciki a yanzu ya zarce lokacin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari taɓarɓarewa. Baba Ahmad ya bayyana haka ne a yayin tattaunawa da aka yi da shi da gidan talabijin na Channels, wanda ya yi bayani akan wasikar da ya aikewa da shugaba Bola Ahmed Tinubu kan kada ya yi fito takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Ya kuma aikewa da makamanciyar wasikar ga tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar tare da kira a gare shi da kada ya yi takara a zaɓen da ke tafe. Watanni 17 da Baba Ahmad ya shafe na ɗauke da muƙamai, wato muƙamin mai baiwa shugaba Bola Ahmed Tinubu shawara kan harkokin siyasa. Sai dai ya ce mawuyacin halin da 'yan wato da tattalin arziki ke ciki a yanzu ya zarce na lokacin tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Bayan ajiye muƙamin da Baba Ahmad ya yi, ya ce nan gaba kaɗan Arewa za ta sanar da wanda za su mara wa baya a zaɓen na shekarar 2027. Sannan babu wani shugaba, wato shugaban ƙasa, da zai samu nasara ba tare da ya samu goyon bayan arewacin ƙasar ba. Baba Ahmad dai shine tsohon kakakin ƙungiyar dattawan Arewa kafin daga bisani ya samu muƙami daga fadar shugaban ƙasa. To masu kallo da sauraro, daga wannan ne labaran muke kawo ƙarshen labaran dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.